سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الشيخ من الأرض العصري والتأتي من الوقت تأتينا بالظهر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan wata mai sirri da albarka a yau wannan rana mai sirri da albarka, kuma wannan zawiya ta almarhum Sheikh Malam Tijjani Kawai. Muna roƙon Allah, muna tausayi da wannan Allah, Allah ya da masa rahama, Allah ya kara masa kusaci da wannan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wanda kamar yadda Malam Ibrahim Taqi ne ya magana cewa shekaru da dama sai sanda aka sa wannan maulidi ana gaya mani, amma aka samu uzurka na gurare da yawa. Wannan abu da tsammanin da zuwa, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo da wuri kenan. Kuma akwai maulidi na da za a gaya ma gidan malam da nan ne, to amma na ga Aliyu ana ko ba yau wani ne an daga ne, an daga ne. To ai yawa, alhamdulillah, muna gode wa Allah. Ta maulidi dai taro ne da muka tattauna a rayuwar manzon Allah, saboda a yi koyi da annabi, a ƙaunaci manzon Allah, kuma a yi so a yi koyi da manzon Allah. Sai ta maulidi makasudinsa kenan, a ji sirarsa tun daga magana haihuwarsa, ko tun kafin haihuwa ɗin za a yi yadda ne da kan abin da maulana ma kan ma a biyu. Sai ma mu wani a wani da arshi wani ya bauta wa Allah ba mai ibada tun a lokacin. Daga haskensa ne a arshi, kursi da sauran da abin da mai da al'amari da za a karanta ya tattaro. Sai da Allah ya ta haife shi yana mai sujjada, yana mai godiya ga Allah. Ya taso a hannun mahaifiyarsa wasu ‘yan kwanaki, ya sha nonon dama, sannan aka nemo wasu mai shayarwa. Akwai maganar tarihin sai da a yi mata sadiya, za a yi yadda ta zai zauna a wurin ta yi albarka saboda albarkar manzon Allah. Tumakanta suka yi albarka saboda albarkar manzon Allah. Za mu ko neman albarkar manzon Allah ne. Shi za mu ke faɗa haka. Saboda ana samun ganyen kada reza ya fashi na addini a kan lamarin albarkar nan. To shi annabi shi ne albarka, shi ne rahama, shi ne ni'ima, shi ne shari'a. Halimatu Sadiya ta samu albarka da albarkar manzon Allah. Har tumakai ake haɗawa su tafi kiwo da tumakan Halimatu Sadiya. Su tumakan su samu albarkar tumakan Halimatu Sadiya saboda albarkar Halimatu Sadiya, saboda albarkar manzon Allah. Daga nan an yi maganar lokacin da har aka tsaga ƙirjin manzon Allah. Aka fitar da kwalelin shela, shela kada ya samu wannan ba ma har sa aka yi lara a cikin. Daga nan aka dawo da shi bayan shekara 3 ko zuwa 4. Tunda bayan ta yaye shi ta nemi alfarma a ƙara mata wasu shekaru, to Allah ya yi hikimar sai dawo da manzon Allah wurin mahaifiyarsa yana da shekara 4, kuma yana da shekara 4 ɗin aka dawo da shi har ta yi tafiya da shi yana da shekara 6 zuwa Madina dan aje wato wurin akhwan na Rasulullahi, wato kakannin mahaifinsa, kakannin mahaifinsa. Domin ita Salma mata Hashimu ita ta haifi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ya haifi Abdullahi. Saboda haka aka tafi manzon Allah yana da shekara 6. Bayan an gama wannan ziyara, abubuwa da yawa sun kan koyi wuta sun gama da Allah dan sun san shi, kamar yadda Allah ya ce allazina atainahum kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su sanin attaura da injila suna sanar da siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. Abdullahi ɗan Salam yana cewa ai shi ya ma san siffar manzon Allah fiye da yadda ya san siffar iyayen wato ƴaƴansa, saboda matarsa za ta iya yin albarka ta ga musu ɗan da ba nasa ba, amma annabi babu canji. Dan Allah ya ce Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم.
في وجوههم من آلاف السجود. Allah ya ce zalika wa alwaqi tawa. To haka ya Allah ya sifanta manzon Allah har da siffar sahabban manzon Allah. Ala ayi halin dai manzon Allah ya yi da shi Madina yana da shekara 6 bayan sun dawo da mahaifiyarsa da sai da maka kawo maimana ita ainihin sai da Amina ta rasu a Abuwa. Aka ya da manzon Allah maraya, Allah ya ɗauke mahaifinsa tun yana wata 2 a ciki. Ya ɗauke mahaifiyarsa yana da shekara 6. Sai wa ya karɓi shi sai Abi Abdul Muttalib ya karɓi manzon Allah shi ma shekara 2 da hannunsa. Daga nan sai wa sai Abi Talib. Da Abi Talib ya karɓi manzon Allah an yi fatauci yana da shekara 9. Wani na ɗan shekara 12 wani bayyana ya kama manzon Allah da siffa na tasa. Ya ce ya dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida saboda sharrin Yahudawa waɗanda sun kafa sun bari suna jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An dawo da manzon Allah. Annabi ya yi kiwon dabbobi da manzon cikin tarihi da suke karanta mana ya yi kiwon dabbobi. Kuma ya ce ba wani annabi ma sai da aka yi kiwon dabbobi. Sabai suka tambaye shi haka ne, sai ce ai shi ya kasance mai kiwon dabbobi ga mutanen Makka suna ba shi karatu. Kamar yana hadisin Imam Bukhari ya kawo. To ya taso da amana da tawalu da tausayi da gaskiya da dukkanin makarimul akhlaq. Saboda haka sai da Khadija ta ji labarin haka, annabi ya yi kasuwanci cikin dukiyar sai da Khadija, sai ya fitar shi da mai sara kuma an samu riba mai yawa. A ƙarshe dai abin ya burge sai da Khadija ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami ƴaƴayensa gaba ɗaya a wurin sai da Khadija. ‘Ya'ya shida tun daga Alkasim da ainihin Abdullahi da sai da Zainab da sai da Ruqayya da sai da Fatima da sai da Ummu Kulsum, ɗiyan sai da Khadija ne. Guda ɗaya ne da sai da Mariya Qibtiyya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gurin sai da Khadija har lokacin annabta ya kusa ya kama ibada a kogon Hira. Wannan mun tsallake wasu abubuwa da yawa kamar wato yake nan na Hilful Fudul da gidan ake kawo tun da dama ya kai shekara 35, yana kai shekara 20 aka yi Hilful Fudul, wanda annabi ya kira nuna wannan sulhu yana cewa ko bayan bayanan musulunci irin wannan sulhu a wuri ne kyau ƙwarai da gaske. Bala ya hana da lokacin da aka turo masa yana kogon Hira yana ibada, Allah ya turo masa mala'ika Jibrilu. Inda wala kushewa ne yake cewa bi gari ya ra'ayin na ƙasar risalatu min Allah ba ma ja'ahu ta kibra. A kogon Hira risala ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake yi itikafi a cikin kogon Hira. Mala'ika Jibrilu ya samu manzo Allah ya kama shi da cewa ya kama manzo Allah ya mana da gari da ya karanta wani ba mai karatu ba ne. Ko wace ya fara ni ba mai karatu ba ne saboda Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To haka dai manzo Allah ya kana ya koya masa wannan da su wa dukkan da zai karanta daga nan dare ya kama shi ya zo gida yana wanda lokacin da lokacin da aka yi ta sa sai wannan da kana da amana, kana da kula marayu, kana da abubuwa suna zakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na makalama kamar da zai ta tafi da shi gurin Warqatu bin Nawfal. Warqatu bin Nawfal ya bincika wanda zai bincika ya gano cewa annabi ƙarshen zamani ne wanda mala'ika Jibril ne ya wurinsa. To haka dai abin ya kasance bayan an saukar da irin sa yawon mudassir, yawon muzammil, irin su wanda asira saka kalbila. Wannan ce ta sa kafirai kuma suka ga ba su yi haƙura ba saboda kalmar shahada da aka ke suka ci gaba da adawa da kiyayya alahu wa alahu futuwa falam yazal bi rizqin waliyan murshidan kullu mu'min. Sun masa kiyayya sun cutar da shi amma bai wuce ba yana kiran su cikin sauƙi da laushi da laushin hali. Allah ya ambace shi da rahama wa bima rahmatin min Allah linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Haka annabi dai dinga lausasawa wanda ake so a koya ke nan annabi mai haƙuri ne, an yi masa abin da za a yi masa musamman a ɗaya ba amma ya haƙuri. Bai yi addu'a a halaka al'umma sama haka dai annabi ya taso da kyauta da amana da dukkanin makarimar akhlaq wanda za mu makasudin maulidi kenan. Mu ja halayen manzo Allah ya zo da mutane lafiya ya kawo duniya ci gaba a cikin shekaru 23 ya juyin duniya. Sallallahu alaihi wasallam yau ga annabi ya ci nasara da abin da annabi ya kawo shi har abada ga jihadai. Sallar nan tun da annabi ya yi Isra'i da Da ake da ma ce wa ne da sallah ba. Da lokaci sai ya azhar, sai ya asar, sai ya magariba, sai ya isha, sai ya asuba. Haka Allah ya kaddara annabi ya albarka da amma ta annabi ya cika duniya da Allah ya masa alƙawari wa ma'ana da gaskiya. Allah ya cika masa annabi. Na roƙi wa sallah sai ya mutu manzon Allah. An yi ruwa sai ya mutu manzon Allah. An ruwa sai juma'a sai ya mutu manzon Allah. Aka ruwa na aure. Kowane lokaci kasa da abin da yake kashi 100 cikin kasa da saka sai aka bar sunan manzon Allah. Shi maulidi a makarantar koyar da lamarin manzon Allah ne. Kiran mu dai kada ka ga maulidi a yanzu duk lokacin da za mu yi maulidi ka kiyaye janabi na tarbiyyar da malamai suka dora abu akan tattauna akan lamarin annabi da salati da tsari ga wannan Allah. So da haka wannan kawai ta mana sa akwai mutane da yawa akan layi a cikin wani tsari an gabatar da ni ne saboda ana ganin akan hanya ko gaskiya ne akan hanya ne Allah ya saka da layi. Malam Ibrahim da sauran lafiyar su Malam Sufiya da sauran dukkan sahabbai na shawa Tijani Allah saka muku da layi. Kuma da ya muku ta'aziyya na shehi Allah ya albarkaci gidansa. Allah ya albarkaci wannan zawiya ta sa da dukkanin almajiransa. Wannan sai da Rasulullah Allah ne ya ta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.